Zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin bayyana manufofinsu da kuma sayan lokaci a cikin wannan shiri domin bayyana manufofin takararsu tare da kuma bayyana manufar 'yan takarkarin gaba ɗaya. Inda shirin kuma yakan kawo wani maudu'i da musamman da kuma gaito muku masana daban-daban domin tattaunawa a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da saba jagorantar shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin zai dubi daga wato wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato siyasar wato shekarar 2023, inda zuwa yanzu kusan an kaɗa gangan siyasa ko ina, wato an ɗau harama, inda aka fara samun kalamai zuwa nan da can, inda kuma a wasu jam'iyyun akan samu rikicin cikin gida wanda ta ƙici ta cinyewa, wanda ake ganin cewar zai iya wato cinye ma jam'iyyar, wanda jam'iyyar kuma ba wai kowace kowace da irin nata matsalan. Idan muka leka jam'iyyar APC a jihar Kano, ita ma tana fama da wannan matsala wanda ake ta kakani kaye a cikin wannan lokaci, uwa uba kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, inda dai mutum ɗaya yake bata wato ciwon kai, an gagara samun extra falalol domin magance wannan matsala hayo ha gobe. To ba mu dai sani ba, wala Allah irin su Honorable sa wato Jibril Sabo Kiyana, wanda muke ganin cewar watakila suna da wannan boska din da za su iya magance waɗannan matsaloli din. Idan muka koma gefe guda kuma, akwai fa wata ƙungiya kuma mai taimakawa wato tallata ita ta musamman shi wato jagaban Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, wanda aka fi sani da HOME, wato National Group for Support, inda duka waɗannan ababe za mu tattauna ne da zuba dangane da wasu rikice-rikicen da ake musamman a cikin waɗannan jam'iyyu da kuma hanyoyin da ake ganin cewa za a bi a shawo kan waɗannan matsaloli ɗin. Inda yau cikin shirin nafa ina da baƙi na musamman, wanda a gefe guda ina da Honorable Jibril wato Sabo Kiyana, wanda yake kuma shi ne mai magana da yawun wato ƙungiyar nan na waɗanda suka nemi takara majalisar tarayya wato a jam'iyyar PDP wanda ba su samu ba, suke da ƙungiyar su, kuma shi ne mai magana da yawun wannan ƙungiya. A gefe guda kuma ina tare da wato Comrade wato Tajuddin Ahmad Tijani, wanda yake shine mai magana da wato wanda yake taimaka kan kafofin watsa labarai tare da rubuce-rubuce na ita wannan ƙungiya ta HOME din. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. Albashi don muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV sabu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin yake zuwa muku kai tsaye. Kana da kafin mu je hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa ina da baki na musamman wadda wato daga ɓangare daban-daban, wanda kusan da farko dai muna baku haƙuri saboda rashin farawa akan lokaci kamar yadda aka saba. Wannan kuma ya biyo bayan matsaloli ne na na'ura. Kun san yau da gobe sai Allah, ta da fatan za ku karɓi wannan uzuri namu. To a gefe guda, a gefen hannun dama na ina tare da Honorable Jibril Sabo Kiyana, wanda yake kuma mai magana da yawun ƙungiyar nan ta 'yan majalisun tarayya waɗanda ba su samu wato a tsallakewa daga zaɓukan fidda gwani da aka yi ba daga jam'iyyar PDP. Honorable, barkanmu da shigowa.
Barkanmu da warhaka.
To, barkan ka dai. A gefe guda kuma ina tare da Comrade Tajudeen wato Ahmad Tijani, wadda yake a mashawarci da kuma harkar rubuce-rubuce na wato ƙungiyar nan ta HUM, wanda yake masu tallata manufofin wato Kashin Shatima da kuma Tinubu. To Comrade, barka da shigo.
Barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah. To masha Allah, a gurguje, duk da muna da sauran lokaci, bari mu fara da shi Honorable wato Jibril Sani Kiyana. Sabo Kiyana. Tare kai da ƙasa sunan yana ba ni wahala.
Ai Sabo bai kamata ya zama maka damuwa ba. A to.
To kware da gaske. Bari mu fara da wato jin yanda kuke, misali yanda kuke gudanar da ayyukanku da halin da ake ciki a jam'iyyar ta ku ta PDP, duk da ma dai har yanzu akwai wani ciwon kai da ya dame ku kuka gagara samu wannan magani, kafin mu zo kan wannan gabar kuma.
In na fahimce ka, kana maganin damuwa na cikin PDP? Damuwa na cikin PDP, inda wanda ya san siyasa, ba sabon abu ba ne. Kuma ba taɓa ma yin siyasa wanda an ce tun daga farkon kamfen zuwa ƙarshen ta an yi ta ba matsaloli kama irin wanda ake ku yan jaridu yanzu kuna mai da shi abin tallanku.
Abun tallan mu ko?
Eh, don gaskiya.
Wato mu muke yayatawa ko kuma muke ƙara gishiri?
Ku ne. Ba haka ba, ai mu PDP tun safe mun riga mun ci gaba da kamfen namu, kuma ayyukan da ya kamata a yi su na tabbatar da kowa ya dawo gida ana kan shi. Ba kwa bin take-take da ake yi don a sulhunta wani abu, sai dai in kalmomi irin na rashin zaman lafiya ya taso, sai ku bayyana da shi kama duniya zai tashi. Amma kun gani kuma cewa mun ci gaba da campaign, kuma maganganun da ake yi duka bayanai na son zuciya ne. In ba haka ba, kama ko a cikin shekaran jiya akwai wa Kasim Afegbua wanda ya fito daga cikin PDP wa sati 2 ko 3 da su wuce kuma APC. A dalilinsa shine ba ba da ɗan takarar shugaban kasa daga kudu ba. Amma bai gani cewa a cikin haka din akwai wasu dalilai ma wanda ya shafi gefensu na APC ba. Ya ɗauka wanda ya zo mishi daidai da abin da shi a son zuciyarsa da an so samu a yi. Don foundation na maganar shi shine yana cewa saboda an ba da dama ɗan takarar shugaban kasa ya fito daga kudu ba, ya bar PDP. Amma kuma bai kawo da bai fito da kuma dalilin, kuma dalilinsa shine ba za a yi wa yan mutanen kudu adalci ba. Amma adalci din kuma ya zo mishi, ya tsaye da shi akan yadda shi ya fi so, ya zo mishi daidai da nashi bayani. Ina zuwa. In dai har maganan gaske yake yi, ai da zai ce in kamar yadda an yi lokacin da za a shiga da 1999 demokradiyya, an zartar cewa a fito da ɗan takara da Southwest ko an concluding wannan, so duk yan takara masu fita daga PDP, daga kowane sauran party, duka daga Southwest an yi shi. To wannan dama da ya zo, mai ya sa ba zartar cewa zo da shi South East ba? Saboda me? Saboda duk sauran regions na South sun riga sun yi, South South sun yi, South West sun yi. To me ya sa, inda gaske yake so ya yi, me ya sa ba zai ce yana kishin cewa ko a yanzu haka ma ya kamata ki Bola Tinubu saboda ba yi adalci an kai shi a kasan Inyamurai ba? Ta wanda inda haka ya tsaya da maganarsa, to ka gani ya zo da gaskiya. Amma ya zo mishi daidai yadda yake so don ya bata mana suna, yana cewa saboda kawai an ba da yan takarar PDP a arewa, shi ya koma APC. Na biyu, ya manta cewa akwai Christians suna arewa, a kuma ticket nasu na APC suna da ɗan takararsu Bola Tinubu musulmi ne, Shatima ma musulmi ne. Bai zo mishi akan cewa akwai yan uwanmu Christian daga arewa, bai neme dalili wanda zai yake mai hakin su a cikin tafiyan siyasan APC ba. So abin da ya zo mishi daidai da abin da kuma irin kila halin da shi ma ya sa rai shi yake propaganda against PDP. To irin wannan bayanai baya kawo cin gaban al'umma ko kuwa yake yaƙin siyasa ta fuskan tsaye da gaskiya. Ita siyasa tana da kowa na da dalilin fito da ɗan takarar shi, don magana cin zaɓe ne, ko ba gaskiya magana ba, gwargwadon abin da dokoki ta ambace shi ake bi. Kuma a bi shi ne doka ya kawo, mutum ya samu, ya samu kenan. Kuma shi ɗan takarar ma Alhaji Atiku Abubakar ya ce in har magana adalci ake yi, in an zoning presidency zuwa South East ba zai nema ba, inda magana adalci kenan. To ba yi haka ba, an bar shi open, kuma ya shiga ya ci zaɓe. Kuma wani yana cewa a dalilin haka ya zai bar PDP. Ai kasan wannan akwai ɗanyen magana.
Honorable, akwai magana akan wannan gaba da, amma kafin na dawo gare ka, bari in jiyo ɓangaren shi wato Comrade Tajudeen Ahmad Tijani.
Comrade, idan muka dubi shi wannan wato ƙungiya taku ta HUM, wanda kuma kuke ta wato cikin satin da ya gabata ne ma kuka yi bikin wato a buɗe wannan ofishi naku, menene ayyukan ku kuma menene makasudin fito da ita wannan ƙungiya?
To, wannan ƙungiya dai ta HUM, Hadizatu Uwani Mustapha Support Group for Senator Tinubu Kashim Shettima 2023, an buɗe ta ne ba don komai ba sai don a tallata ayyuka na alkhairi da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima suka kasance tintintini suna yi a wannan ƙasa, ba don komai ba saboda mu tabbatar da nasarar jam'iyyar APC da dukkan 'yan takarkarinmu da suke APC. Kuma wannan ƙungiya tamu a cikin region guda shida da muke da shi a ƙasa, tana da wakilai na kowane region, kuma tana da wakilai na kowace jiha guda 36, local government guda 774 da muke da su a ƙasar nan, tana da wakilai a kowane local government, ward ward da muke da su a wannan ƙasa gabaki ɗaya, kowane ward tana da wakilai, ba don kuma sai tallata ayyukan da alkhairi da Tinubu da Kashim Shettima suka yi a wannan ƙasa, da kuma fatan idan Allah ya kaddara ya kai mu ga nasara a 2023, abubuwan da za su kasance za su yi saka turbar wannan ƙasa a kan tsari wanda zai tafiyar da al'amura wanda kowane ɗan ƙasa zai ji daɗi, zai yi alfahari yana da shugabanni jajirtattu wanda za su kai ga wannan ƙasa ga tudun na tsira.
A comrade, ba ka ganin cewar akwai rikice-rikice a cikin ita wannan jam'iyyar taku, kama daga waɗanda ake ta ha yanzu rikice-rikice, akwai waɗanda suna ganin ha yanzu ba su yadda sun amince akan cewar Kashin Shatima ya zama mataimaki ga shi Bola Ahmed Tinubu saboda kasancewar an yi Muslim Muslim ticket, sannan kuma ga uwa uba jihar Kano wanda ake ganin jiha ce mafi tsada, wanda ake ganin cewar idan har ka ci jihar Kano da jihar Lagos, to jihohin nan idan dai sauran jihohin za su zo maka da sauƙi. Ba ka gani a jihar Kano yanzu ma akwai wani rikicin cikin gida da wani abu ya abin da yake ɓoye ya bayyana sirri, an ga cewar abin da yake faruwa dangane da APC ku a jihar Kano? Ba ka ganin hakan zai kawo wa jam'iyyar APC wato matsalan wajen cin zaɓen shekara ta 2023?
Ko kaɗan, APC ba ta da wani matsala na rikici. Mu ba ma ganin wannan mu a maimakon rikici. Mu fatanmu wannan rigingimu da jam'iyyar adawa ta PDP take yi ta ci gaba da yin ta har illa masha Allah, har sai an tabbatar da Bola Tinubu da Kashi Shatima sun zama shugaban kasa. Ba mu fatan rikicin da PDP take ta daina. Abin da kuma nake so in tabbatar maka cewa wanda ake cewa wai kaza, wai an yi Muslim Muslim ticket, wasu 'yan mutane ne 'yan tsirari, ba don komai ba saboda son zuciya, don ba a ɗauke su ba a matsayin mataimakan shugaban kasa. Kuma ka duba, ba wannan ba ne ba ma shine abin dubawa. Kullum abin da ya kamata a duba shine wa'annan mutane menene antecedent nasu, wani abubuwa suka yi na alkhairi a baya. Dukkaninsu 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci su fito su yi takara. Kuma idan ka duba abubuwan da suka yi a baya, abubuwa na alkhairi, sun cancanta, kuma sun muna da kyautar zaton cewa za su kai wannan ƙasa tamu ga tudun na tsira. Don haka mu ba ma ganin wannan a matsayin rikici. Ka koma Kano, wannan ai ba wani abu ba ne dan an samu dan matsala tsakanin Yar matsala wacce bata kai ta kawo ba ma tsakanin majority leader Hassan Doguwa da shi Sule Garo.
Waɗa ne ma.
Wannan wani abu ne na cikin gida wanda rana ɗaya mai girma gwamna Ganduje zai kirawo su ya ce wannan abu ya wuce, kuma ya wuce din. Amma idan ka duba jam'iyyar adawa, kullum suna cikin rikici. Yau
wannan wace jam'iyyar adawa? Domin
jam'iyyar adawa wacce tafi kowace ƙarfi, wacce muke ganin cewa za ta ɗan yi kusan tasiri ɗan kaɗan, PDP kenan, wanda ita ma ba za ta yi ba. In ba ta yi wasa ba ma kuma za mu kai ta ma ga wannan. In kai wasa ma daga yanzu ma mun rufe ta kenan, an daina ma zancen ta. Shekara 16 da ta yi ta ɓata ƙasar nan, ta lalata yadda komi, 'yan ƙasa suna jin daɗi. Aka zo 1999 'yan ƙasa suna walwala, suna wannan, amma da ta zo ta a shekara 16 nan ta hargitsa komi da an kasa ganewa kan ina ma bakin zaren
To yanzu aka dosa. Amma kuma gashi nan kun yi shekara 8 ai kuma kun gagara magance
Mun yi shekara 8, kuma mu mun tabbatar da cewa mun yi ayyuka masu ɗimbin yawa.
Kun yi ayyuka?
Yanzu misali, in baka misali, ka duba aikin da ake yi. Farko dai aikin hanyar Maiduguri zuwa, daga Kano zuwa Maiduguri, PDP ta zo ta sace kuɗin, ta sace kuɗin, ta kasa komi. A wannan gwamnati da ta zo ta gama aikin nan, an buɗe hanya.
Duk kuna da fayil ɗin da aka sace kuɗin?
An sa komi, aiki baya tafiya. Kana ganin aiki baya tafiya, ka san me ya kamata, me ya hana aiki zuwa gudu? In ba karkatar da kuɗi aka yi ba, ta ina aiki ya kasance? Don haka yanzu da wannan gwamnati ta APC ta zo
Sai kuma wani aikin ka ce aikin Kano zuwa Maiduguri.
Ga kuma aikin titi tsakanin Kano zuwa Abuja, aiki yana ta tafiya wanda Julius Berger tana yi.
Wannan babban hanya kenan.
Wannan aiki yana da ɗumbin tarihi. Tun da nake ban taɓa ganin aiki da yake da inganci tun daga farkon titin nan irin wannan ba, da wani sabon tsari da aka kawo na sabon technology wanda za a ɗauki tsohuwar titin da ake yi a niƙa shi, a canja masa launi, ya koma ya zamanto kamar stone base.
To amma kuma aikin ai yana tafiyar hawainiya.
Aiki yana gudana yadda ya kamata. Mu da muke bin hanyar kullum, ba dare ba rana muna bi, aiki yana wani, amma muna kira ga wannan kamfani da su ƙara ƙaimi wajen aikin nan, a tabbatar an yi shi ya kammala a cikin ƙanƙanin lokaci, ba don kuma ba saboda 'yan ƙasa su samu damar walwala.
To comrade, kafin ka ci gaba, saboda na san cewar a shi honorable bakin sa yana kaikai kuma yana son ya mai da martani dan Honorable, ka dai ji abin da shi abokin tattaunawa mu namu yayi, shi honorable Tajuddin yake faɗa dangane da abin shafi jam'iyyar su ta APC, wanda yana ganin cewar baya ma kawo ku, baya ɗaukan kuma matsalan wato a matsayin wani wato barazana, da yana ganin cewar akwai jam'iyyar PDP ma yana ganin cewar ai kusan kamar ma sun lashe zaɓe, kuma yana ganin cewar jam'iyyar APC akwai wasu ayyuka da ta zo da shi shekara tsawon shekara 16 ta jefa 'yan Najeriya cikin wahala da kuma yanayi na makamantansu.
Sannan To shi kenan.
Me za ka iya cewa kai?
Well, ka san shi mai faɗa yana da haƙƙin faɗa maganarsa, mai ji kuma yana da ji. Ko ba gaske magana ba? In ka bi maganan da yake yi, saka kana ganin kamar kana wani kasa na daban. Domin in ma ko an yi hanyar Maiduguri ana bi, mutane suna fitowa su bi.
To watakila shi ya bi.
To a hanyar daga nan zuwa Kaduna kana iya fitowa ka yanzu ka ce zaka ɗauki motan ka je Kaduna? Baka da tsoron cewa za ka kama kan hanya?
Eh, zan dai ɗaɗɗarre haka.
To ko hanyar jirgi ma wanda an ce an gama watan mu kusan 6 kenan ba amfani da shi.
Amma dai sun ce za kusa an kusa fara
An kusan komawa ko mutane suna zuwa gona su yi aikin su, su nema abinci a ko ina, kusan ko ina yanzu a Najeriya, ko yara suna zuwa makaranta.
Eh, a wasu jihohin ba. To kana magana a honorable, kana magana batun harkar tsaro kenan kake?
Na zuwa. Na baka misalai ne ma. Eh, to ai shi ne ai ba tsoron kasan me kake ma A'a, to ai kun zo da niyan cewa za ku iya ne.
To amma kuma sun ce a wajen ku suka gada ai.
Sai kuma gashi abinda kun ce za ku iya, kun mai da mu agogo hannun agogo ƙasar zai Baya.
Hannun agogo baya.
Domin a kafin lokacin da PDP tana gwamnati, kasanin tana zaman kusan 90%
Tana zaune lafiya.
Ana zaman lafiya, ana zauna gona, ana zuwa makarantu, ana zuwa asibiti, gwargwadon yadda dai ana neman ana zuwa.
amma honorable-
Ko ba gaske magana? Tun da sun shigo da irin nasu propaganda da an packaging, rana ɗaya komai zai dawo yadda ake so. General yana kaza, yana da kaza, yana kaza, kamar suke wa Tinubu yanzu, kamar shi ne ya gyara Lagos. Ba shi ya gyara Lagos ba.
Suwa suka gyara Lagos?
Na federal government, duk federal government program na kusan shekaru 40 da ake yi tun da an kafa Najeriya, investment da ake yi da har ya zama GDP platform da suke amfani da shi, kuɗin Najeriya ne an pompe na Lagos State.
To amma kuma lokacin shi ne ai.
Kuma a haka ma a cikin shekaru 8 da ya yi, a nuna mana abin da Tinubu a matsayin shi na gwamna ya yi. Ai bayan shi shine abubuwa wanda an so ma shiga da shi ya tattaro, ba matsaya lokacin da shi yake gwamnati ba ne. In ka bi abubuwan da an san shi da shi da ya Lagos, shi ne ya kwato kusan filin kowa, ya mai da union na kasuwanci ma family nashi, masu generation revenue gaba ɗaya a kamfanin shi ne. Duk abin da zai kawo maka kuɗi a Lagos State gaba ɗaya, yunkurin da ya shi Ya mallaka wa kanshi.
mallaka wa kansa.
Na ɗaya ke. Na biyu, a magana da muke yi, menene ma amfani cin gaba mutanen da kake tare su ba su da abinci? Lokacin da an shigo fa, mai girma shugaban kasa ya yi kuka fa lokacin an ce mishi Italiya 90 naira, yanzu nawa nake sin shi?
Lalle fa.
To so irin gyara da ya kawo kenan, ci gaba ne ko kwance baya? So irin wannan propaganda ai ba kuma abin da ya zo mana daidai yanzu mutanen PDP ba sai ka kai ma wani propaganda ba. Kowa na ji da guduma da APC ta kawo mishi a shekarar 7 da sun yi a gwamnati yanzu.
Amma honorable, wannan matsalar tsaro fa daga wajen ku suke cewa suka gada.
Ai lokacin da sun karɓa a hannun muna magana North East ne fa.
Akwai Boko Haram.
North East yanzu tana North West, tana South, tana Middle Belt, tana South South, tana Kwara, tana East, tana yanzu ta shiga ita South South.
Matsalar tsaron kenan. To yanzu kana ganin cewar jam'iyyar ku ce za ta iya dawowa ta gyara?
Kuma a cikin shekara 9 fa yanzu fa Sata sashi-sashin crude oil na Najeriya gaba ɗaya ya yi daidai da abin da muke officially fa. An taba yin wani abu shekara 9 ba gani abin da ke a Najeriya ba. Yanzu ba ma biya, ba mu da kuɗin da ke shiga Najeriya fa.
To ai in ka cire shekara 9, watakila ya shiga cikin shekarun da kuka yi mulki a ƙasar.
A gyara, in kana zuwa da gyara, zaka fito da manifesto na abu da kai ne, kuma an zo da cewa ga irin iyawa da mun iya. Sai kuma tun da abu ya shiga hannunsu, sai kuma baya ake yi. To kuma ban san irin wani irin campaign zaka yi ma, wai zaka yi campaign akan cewa zaka iya gyara kan abin da baka yi jiya ba? Don take-taken gyara su shine mai renewed hope. Wani hope nan zo da shi yanzu? Akwai hope ne da?
To a Honorable, a idan kafin koma wajen shi Taju, a shi fa an jiyo shi mataimakin dan takarar shugaban kasa din shi, wato Kashin Shatima, wanda yake tsohon gwamnan jihar Borno, ya ce za su iya kawo matsalar tsaro a cikin wata 6 kawai. Ba ganin cewar da wannan ya kamata a ce ko PDP kun haƙura kun bar musu su gyara a wata 6?
To Ai yana da labari, kowa ya san labarinsa, kuma tun da ban da tabbatattun report, amma akwai labarin da take kewaye da shi ma shi shi mataimakin Dan takaran akan me, waye, daga ina ne Boko Haram ta fito, waye take cesa su, waye ne magidansu.
Shi kansa ɗan takaran.
Ai kullum ana magana shi sanata nasu, mai sunan shi?
Ali Ndume?
Ndume.
Na.
Kullum yana kawo wani magana, yana cewa ga wanda su ne kamar iyayen masu kawo irin rashin zama lafiya a kasan North Eastern Nigeria gaba ɗaya. Amma tun da kuma sun shigo a shekaru 8 yanzu, ai kowa na jin shi a gidan shi, ana kidnapping har cikin cikin gunda ba taba masan labarin haka ba yanzu a Nigeria. So rashin tsaro ya zama ruwan dare a Nigeria gaba ɗaya abinda sun mallaka
To yanzu kana da tabbacin cewar idan aka ba ku dama za ku iya kawo matsalar da suka
irin gyara da mun tsaye da shi yanzu, irin propaganda, I mean, program da an fito da su yanzu, ai shi rashi ba abin da baya sa mutum ya yi rashin abinci, rashin zuwa makaranta, rashin abin yi.
Duka babu a wannan gwamnatin?
Wani su kawo ba haka ba ai, kuma kowa ya san tarihin Atiku lokacin da yake shugaba, mataimakin kasa, duk cin gaba da an yi a first 4 years, lokacin da an ba shi dama, yadda kikirin dokokin tarayya ta nuna, ya duk wanda ke rigima yau cewa shi kwararre na Najeriya, Atiku na kawo a gwamnatin Obasanjo. Kuma daga gwamnatin Obasanjo sun ƙwaya abin da ya an yi a ƙarƙashin sa shine sun koma APC yanzu dukansu. Duk wani ko El-Rufai ne ko Amaechi, kowa duk a ƙarƙashin.
Kana nufin suka yi butulci kenan?
To ba ina suke? Dama ina wa original nasu da suke cewa sun kware ce, sun kawo mutane, sun mentor, ina suke?
To,
Me sun yi a ministry nasu? Me ya Fashola minister of works?
Duk ba su yi komai ba.
Ya ce in ya ce fa Amaechi ya ce, gwamnati sun shi Fashola ya ce in gwamnati ba za ta iya gyara maganan wuta a wata 6 ba, ya kamata ta resign.
Bayan ga
Ana shekara 7 yanzu, akwai wuta Najeriya?
To fa.
A tambaye shi.
Na'am, to lalle za mu tambaye shi.
To gashi naka tambaye shi.
Na'am, to a shi Comrade Kadeji, martanin da shi Honorable ya dangane da batun maganan hatta titi da kake magana ba, da ka bada misali wanda yake da tashi daga jihar Kano zuwa Maiduguri da kuma daga nan birnin tarayya Abuja zuwa jihar Kano, ya ce waɗannan titunan ma ga titunan amma ba za ka iya bin su ba saboda hali na tsaro. Ba ka ganin cewa wannan ma ƙalubale ne a mulkin ita jam'iyyar APC?
To mu abin da muka sani shine kowa na ɗan Najeriya ya san halin da ƙasar nan take ciki kafin wannan gwamnatin ta zo ta APC.
Wani irin hali take ciki?
Hali da take ciki na rashin tsaro, wanda ni zan ba da misali, ina Maiduguri a wannan lokacin, bacci dai ba mu isa mu isasshe ba.
Yanzu kuma kuna baccin kenan?
Sannan kuma bama bamai suna ta tashi har nan birnin tarayya Abuja, a nan Eagle Square. Bama bamai suna ta tashi, baka isa ka shiga masallaci ko coci ba ka yi ibada sai ana caje ka ana wannan. Yanzu duk ya zama tarihi.
Yanzu ga ana zuwa a yi sallah, ana zuwa majami'a.
a yi sallah, ana zuwa majami'a, duk ya zama tarihi wannan.
Amma kuma kana ina aka yi ta sace-sacen mutane?
Amma wannan matsala da ake ciki na rashin tsaro da muka bata, bayan North East ta zamanto an samu sauƙi, sannan North West ta zo ta barke, shi ma ana ta ƙoƙari a ga cewa an yi galaba. Yanzu misali, kafin ka ji wani abu ya faru an ɗauki lokaci, saboda jami'an tsaro sun tashi tsaya. Kuma muna ƙara kiransu, abu da ya shafi tsaro ba abu ne da za a yi wasa da shi ba, ko kuma a ce wai za a juya akalarsa wai don gaining popularity ko wannan. Lallai muna kira ga gwamnatin tarayya. Ya kamata ta ƙara tashi.
Amma ka yadda cewar jam'iyyar ku ta APC ta gaza a ɓangaren samar da tsaro?
Jam'iyyar mu bata gaza ba, domin ƙoƙarin da ta yi, inda a ce ta zo ta samu ƙasar nan cikin halin lafiya da rashin zaman lafiya, shi zai ci gaba da mazaman zuwa.
Ta abin da kullum suke faɗa ta comrade, abin da kullum suke faɗa shine kaji abin da shi Honorable.
To amma da ta zo
Jibril yake faɗa, yana maganan cewar idan ya ce a wancan lokacin kayi maganan cewar bama bamai suna tashi, amma fa yanzu har a cikin gida ake shiga a sace mutum a cikin mota, a shiga da mutane cikin kurmin daji, wanda ga wasu yara ɗalibai kan ma an ya wuri har yanzu ba labarin su, ga yara islamiyya ma an sace su a jihar Neja, ga 'yan boko, ga 'yan jihar Kaduna, ga su nan da makamantansu, kuma ka ce akwai tsaro?
Wannan matsalar tsaro ta samo asali tun kafin lokacin wannan zuwan gwamnati, kuma wannan daga jam'iyyar PDP ita ta lalata komai a harkar tsaro. Kuma mun riga mun sani har harkar sace tsaro a Niger Delta mun sani ana ta
da sata mutane a arewacin Najeriya duka lokacin
da sauransu ana yi, amma sai da wannan gwamnati ta zo ta yi ƙoƙari ta ga ta tattare abubuwa, sai ake samun ɓata gari daga cikin wasu daga cikin mutane wanda ba sa tsoron ranar da za su tashi, suka zamanto cewa sun shiga cikin tsare-tsare na sata tsaro, wanda muna ta ƙoƙari babu dare babu rana jami'an tsaron mu. Kuma muna ƙara kira ga mutanen gari, daga sun ga wani abu da ya kawo wanda ba su yarda da shi ba a environment, su yi sauri su kira jami'an tsaro su sanar da su halin da ake ciki, ba dan kuma ba dan a ɗauki misali. Yanzu gashi an ce wai akwai tero kaza da kaza a ƙasa da waye. Mun san jami'an tsaron mu suna ƙoƙari, muna kuma kiransu da su ƙara ƙoƙari a kayi, ba dan kuma ba su zamanto cewa ƙasar nan ta zauna lafiya. Idan ƙasar nan ta zauna lafiya, kowa zai ji daɗi, kowa zai ji daɗi ya zamanto yana harkokinsa na yau da kullum. Ga sannan ka kawo misalin 'yan takarkarmu da muke da su. Mun san Bola Tinubu a cikin gwamnoni da aka yi tun daga 1999 da waye, wanne ne ya zamanto ana jin sunansa? Wane ne ya kakkafa mutane suka tashi suka zamanto? Ka duba Vice President Yemi Osinbajo, shine ya kawo shi. Ministan aikace-aikace Baba Tunde Fashola shine ya kawo shi.
Kana magana ya kawo su a matsayin uban gidansu yake, ko kuma a matsayin wanda ya ba su, ya tallafa musu da jari suka ɗagu suka zama wani abu?
Shi ya misali nuna su, ya ba su, ya saka su a cikin gwamnati suka tashi suka zamanto cewa muna buƙatar dama wanda zai zamanto cewa
dama idan ka saka mutum a gwamnati shikenan, yanzu zaka iya ba da misali?
Wannan ma magana
Idan ka ba da misali mai kyau shine idan ka zo ka cewa ka saka ka kafa turba mai kyau ta zamanto cewa Lagos ɗin da ake alfahari da ita, wani daga cikin 'yan takarkarin shugaban ƙasa ma ya tattare ya koma Lagos, can ne wajen zamansa, can ne yake rayuwa. Idan da ba a turba tuta shugabanci mai kyawu ba, ta zamanto cewa an saka turba wacce zamanto cewa kowane ɗan ƙasa yana alfahari da wannan waje, ba za ka ga kowa ba a garin. Amma economy ɗin Lagos kullum yana ƙara bunƙasuwa, ba don kuma ba saboda antecedent na abubuwan da aka kafa. Misali, muna da tarihin wasu daga cikin 'yan takarkarin shugaban ƙasa wanda lokacin da suka zo su suka lalata harkar ilimi, kuma suka je suka buɗe jami'ar tasu, suka buɗe jami'ar su suke bunƙasa ta, ya zamanto cewa makarantoci a tsarin ilimi na gwamnati ya lalace, hanyoyin garin su an gagara a gyara su, sai da wannan gwamnatin ta zo ta
takarar naku jami'o'i nawa suke da su?
Take ta wannan, sai ka bincika ka gani Kashim Shettima jami'a nawa yake da shi.
Wanda shi ya gina nashi na kanshi ba na gwamnati ba.
Kashim Shettima farko sai ka duba ka ga tarihinsa, ka gani cewa ga gwamnan da ya kawo wannan Professor Babagana Umara Zulum, yadda yake ta ƙoƙari a Maiduguri. Sannan shi kuma da ya tashi, turbobin da ya saka Maiduguri a ciki ta zamanto cewa ayyuka ta ko ina. Ni na yi rayuwa a Maiduguri, na san Maiduguri kafin zuwan wannan gwamnatin Kashim Shettima. Sannan mun riga mun san ayyukan da ya yi na alkhairi wanda suka zamanto cewa wannan gwamnan da ya zo shi ya dora a kayi, abubuwa suna ta gudana ya kamata.
yadda
To bismillah, wannan bari baka ma tushe wani magana wanda ma ba yi magana kan shi. Daidai ne mutum a kafa gwamnatin na Najeriya gaba ɗaya, zone gaba ɗaya ta ba da duk matsaloli gaba ɗaya, a kwashe a ba Tinubu, a ba mutanen Southwest? Abun alfahari ne?
A wannan gwamnati
an nuna cewa kenan APC dama contraption ne, wato angwani ne kawai sun join a junction, wanda ya fi ƙarfi ya ba da abin da ya zama dole. In ba haka ba, abin menene alfahari, me cin gaba a cewa vice president, minister kaza, minister kaza, minister kaza, minister kaza, duk sun zo daga ƙungiyar naka? Abin alfahari ne? Ai wannan na zuwa wannan zaman yawantaka ne, zaman siyasa ne. In ka zo sai kowa ya zo da proper representation. Ba abin alfahari bana ce duk wannan manya-manya ministry sun an kwaso su saboda dalilin shi yana da kamar yana da ƙarfi, ya zama dalilin wanda amma ya faɗa har da gori mai yake yi, wai ni ne na kawo ka, saboda haka ya kawo wanda ya zama mushi dole, ba wai saboda iyawansu ne sun zama ministers ba ai. Ba saboda ya lokacin da an kafa gwamnati ya nuna cewa in ba yi ba, ba za ka kafa gwamnati ba. Na da yake na biyu, shi wannan Tinubu, ko an tuna 2000 ina chairman na local government, da ni da Kwankwaso da Abdullahi Adamu Iko Allah da kuma dan takarar yanzu Tinubu, lokacin da ake wa koran hali na arewa daga Lagos, mu ne mun zama committee na Northern Nigerian Government, mun je mun zama da wannan Tinubu a Lagos akan me ya sa bayan zaman lafiya da mutanen arewa A jihar Lagos.
a jihar Lagos.
Maganan da ya faɗa ba zan iya faɗi su nan ba. Har ma yau ga shi dai mai gida na Abdullahi Adamu yana zaman chairman na APC, Tinubu yana zaman shugaban Inda na baka ansa da Abdullahi Adamu ya bashi a wannan zama da mu, ba zan fita daga gidan TV nan ba.
kasa, dan takarar shugaban kasa.
Saboda har da maganan banza kan cewa shi fa gwamnatin governor na Lagos State ne, su wani su fa suna governor ƙauyuka ne fa, wata Abdullahi kuma jihansa ma ƙauye ne. Saboda irin rashin zaman lafiya da hanya Lagos bisa kan shi dai wannan ba mutumin Lagos ba, kada ya musu zaman lafiya.
To honorable, baka ganin cewar wannan abun ya faru ne a da?
Kenan na wanda zai zama shugaban mutum mutane gaba ɗaya yana gwamna a Lagos, mutanen arewa ba irin cin mutunci bayan su ba 1999 2001, ko an manta da wannan ne?
To ai watakila yanzu watakila ya nemi gafara kuma an yafe masa.
To in ya nemi gafara sai ya faɗi abin da ya yi tukuna ba. Yanzu ai ba maganan, ba magana kura kuren da ya Ba magana adawa, ina kai maka history na shi.
Ba ganin wannan adawa ce?
Kuma bai bisa saka yanzu menene takamaiman dalilin kafa gwamnati? First thing shine security. For 7 years kana ana muna cikin hali ɗaya daga irin abin da na ba da bayani a North East, yanzu ya zama ruwan dare a ko'ina. Abincin gidanka, biredi dai na san ana sayan biredi 150 naira, 100 naira, yanzu biredi 1000 naira ne zaka sayi shi. Buhun shinkafa naira 8,000 ne, yanzu 48,000 ake sayan buhun shinkafa. Har da ma
A bani da
An samu ci gaba kenan.
Ana son ci gaba kenan irin nasu ba.
A bani dama da Allah.
Ko ba gaskiya magana ba? So irin wannan take-take shine na cin gaba, har kuma a ce wanda ya ce shine shugaban wannan tafiya zai zo sake ƙara irin shi, domin ina tarihin cin gaba da ake
Ba ka ji yana cewar ma saboda tsarin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, shi ma Tinubu yana idan To zai daura, kaga ayyuka kenan.
Shi ma zai ƙara. To,
A'a, baka gamsu da cewar zai daura ba?
Eh, shi haka ya ce zai daura kan abin da Buhari ke yi. To wannan kenan cin gaba ko cin baya ne?
To
Tambayar da muke wa PDP shine ta faɗa mana lokacin da ta zo ta gwamnati a 1999, nawa ake sai da buhun shinkafa da ake ta magana a kai, sannan nawa ake sai da litar mai a wannan lokacin, sannan nawa exchange na dollar yake a wani lokacin, lokacin da PDP ta zo ta a gwamnati, da ta zo ta lalata komi, ta lalata economy, ta lalata harkar tsaro. Duk da akwai matsala na tsaro a da, muna ta fama da Najeriya, kullum sai an kawo mana kayan abinci daga ƙasashen duniya. Aka zo aka samu matsala ta COVID-19, duniya ta zamanto ta tsaya cak. Cikin ikon Allah, taimakon Allah da ya taimake mu shine wannan shugaba Muhammadu Buhari da ya zamanto yana da hangen nesa, ya ce mu dawo mu noma. Mutanenmu suka runguma, aka koma gona ake ta noma. Allah ya taimake mu aka bunƙasa harkar noman shinkafa da yake ita mafi yawa aka fi ci a wannan ƙasa. Ya zamanto cewa abubuwa ba sa shigowa a kowane. Taimakon da Allah ya mana, abubuwan da muke ci da muke da muka noma a ƙasar nan, yawanci in ka duba kashi 80 na abubuwan da ake ci a Najeriya ake yi.
Kashi 80?
Kashi 80 na abincin da ake ci a Najeriya ake noma shi. Muna fata harkar nan za ta yi wannan. Duk da mun yi kira a gwamnati ta ƙara inganta harkar noma na mechanized farming, yadda za a zamanto cewa modern farm implement da su ake amfani, su zama misali mutum ɗaya mashin zai yi aikin mutum da dubu da zai yi. Muna kira ga gwamnati ta ƙara ƙaimi a kayan wannan abun, kuma ta samu hanyar da za ta ƙara ingantawa.
Kana nufin cewa a cikin waɗannan watanni da ya rage shugaban ƙasa
Muna fata muna fata wannan gwamnati da ta rage mata da kuma shugabancin da za ta zo za ta ƙara inganta aikin harkar noma, ta kuma duba layin tsaro, ta duba tsari na economy, ya zamanto an yi gyara yadda 'yan ƙasa kowa zai ji daɗi. Amma magana ta gaskiya, zancen wai PDP ta dawo mulkin ƙasar nan, a'a, ba ma buƙata.
Ba kwa buƙata.
Ba mu shirya ba, mu 'yan Najeriya ba mu shirya ba. Mu 'yan Najeriya
Ka za ka ari bakin 'yan Najeriya da ka ce musu albasa.
Mu 'yan Najeriya ba mu shirya ba, ba ma buƙatar PDP a wannan lokaci. Wannan lokaci APC za ta ci gaba da mulki. Kai, Hajiya Zainab Ibrahim, mataimakiyar shugaban ƙasa, ta ce, mataimakiyar shugaban jam'iyya na Arewa, ta ce idan mijinki kika gani cewa ba APC da zaɓen ma, ki ɓoye wannan, ki ɓoye katin zaɓen. Amma mu ba haka muke so su yi ba. Mu abin da muke so mata ta yi, ta tabbatar cewa ta yi convincing mijinta, ta gaya masa cewa APC insha Allahu za ta ci gaba da mulki da alkhairi, insha Allahu APC za ta ƙara ɗora ƙasar nan a turba ta mai kyawu, za ta ƙara inganta harkar noma, za ta inganta harkar tsaro, za ta inganta harkar economy, za ta inganta harkar tattalin arziki na wannan ƙasa. Sannan za a ɗebi ma'aikata Yadda za a zamanto cewa yanzu misali kana zancen na ji yana zancen harkar wuta, mun tabbatar da cewa abubuwan da ake generate, ni yanzu misali a ƙauye na da na fito, a garin da na fito, birnin ƙasar Katagum, in ka je yanzu mun manta da zancen ana ɗauke wuta a wannan gwamnati.
Kwata-kwata.
Mun manta da zancen, muna samun wuta ta awa 23 zuwa 20 a kowace rana.
A kullum.
A kullum. Kuma idan za ka tambaya ka bincika, ina so ka faɗaɗa binciken ka, mutane yanzu mata sun zamanto cewa abubuwa da harkar da abinci, harkar da electric duk ake komi, wuta ta zauna. Muna kuma kira wuta ta ƙara zaunawa.
Amma baka tunanin cewa a gwamnatin ku ne aka kawo batun maganar wutar Mambila, wanda yanzu ma maganar da nake maka hukumar EFCC sun fara gudanar da bincike dangane da wutar Mambila wanda babu komai, ba ka ganin cewa a mulkin ku ne?
Akwai tsari. Idan ka duba harkar wutar Mambila, Najeriya yadda ta ce Najeriya za ta ba da counter fund na kashi 20 in ban manta ba.
Me yasa aka ce tun farko ana aikin?
Sannan China za ta kawo. Akwai abubuwa tsari da ya kamata a buɗe na kwangila. Kai ka sani, ban sani ba ko kana bincike a kayan harkar kwangila. Kafin kwangila ta tabbata sai an do cewa duk cike-cike da kuma cases da ake da shi na kotu wanda gwamnatin da ta zo, gwamnatin baya ta PDP da ta yi ƙoƙari ta kawo incompetent kamfanonuwa da suka zo su yi wawura, suka kai ƙasa ƙara cewa suna buƙatar wannan, dole sai an gama da harkar shari'a sannan da Preliminary ayyuka ana zuwa ana yi kafin ka je ka misali sai ka yi preliminary survey, ka je ka duba yaya waje yake,
To amma me yasa tun farko aka ce ana yin wannan aikin wutar lantarki? To, bari mu
A yi tambaya.
sannan an yi biya compensation, an biya compensation,
A je titin Najeriya. Yalla a je titin Najeriya.
To, bari mu dawo daga wajen honorable
an kuma kafin a
Ina ji a je titin Najeriya lokacin da sun kama gwamnati ko petrol tana nawa ne a lita? 87 naira. Yau nawa ne ake san lita na mai?
Ana sai da shi
Me shugaban kasa fa ya kuka fa akan cewa petrol yanzu ya zama kaza, in ya dawo ya shiga gwamnati zai mai da shi naira 40. Yanzu nawa ake san petrol? Na ɗaya kenan.
Kana da tabbaci yaushe ya faɗa haka?
Na biyu Ya faɗa.
Yaushe ya faɗa? Kana da wannan zaka iya kawo magana cewa ya ce zai dawo da mai
Na biyu na biyu na biyu na zuwa maganar dala.
Na bari mu na'am.
Dala ya hawa office yana $87 ne a naira to $1. Yanzu is 818 naira. Ina tabbatar maka kafin su ya bar office sai an hawo 1,000 da wani abu.
Ba ma fatan haka. Kaga matsalar bakin
Ka gane? Saboda irin abin da kuke yi ba policy a ƙasa.
Suke kullum sai su jawo alkaba'i a ƙasa.
Ko ba gaskiya magana ba? Har ba gashi abin da kuke yi ne.
Muna so PDP ya zamanto in mutum ya
Amma
Kana ji,
ƙasa
yana magana da
ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Mudun abin da ke damun mutane, an ce an shiga noma, an kawo taimako wa jama'a, suna kaza kaza kaza. Nawa ne mudun gari yanzu a gari, a ƙauyen shi Katan Gudun? Nawa nake sai mudun masara? Nawa nake sai mudun wake yanzu haka?
An shi yayi magana da an kulle boda, amma yanzu 'yan Najeriya suke noma abin da suke ci.
To an noma shine nawa?
Faɗa.
A nawa? A wani boda ne an rufe? Wani boda ne an rufe? Yanzu ka shiga shaguna na Najeriya yanzu, na manyan manyan shaguna, duk kayan da ba ma sai a ƙasashen nan ana shiga da su. Ina rufe? Wani boda na rufe a Najeriya?
Nufin rufe, an rufe da barawo ne a ciki?
Ba wani Rufe an baki ba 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 abin da ke ya in dai an rufe boda, ya makami suna shiga, mutane shiga ƙasa nan? Ya ne mutane masu bandi suna shigan ƙasa nan? Ya ne irin manyan manyan equipment da ana shiga na bata mana ƙasa, ana mine? Yanzu ka shiga kasan Zamfara, wanda suke mana ya ba san su ba, ba san ranar sun shiga Najeriya ba.
Duk wannan matsalar tsaro ne.
Wannan Masalan zuwan su ne. Shekarar 7 yau fa an sa pipe daga excavos har cikin jirgi, wai ba sani ba ana gwamnati 9 years. So wani irin tsoro ne, wani cin gaba ne wannan?
Tambaye shi shekara nawa APC ta tana mulki a shekara 9 da ya kira.
Kuma gaskiya So in dai har an yi wani abu, kun ce kun zo ku yi gyara ne, ana kan gyara kenan, gyara kenan, tashi da sayan masara mudu ₦100 zuwa ₦500, 600 yanzu mudun masara fa. So ba sai mun kai ma kowa campaign ba, kowa na wa kan shi campaign. Na mace da ta bata san halin zaman gidanta ba, bata san yadda mijin yake zuwa da mata da mudun masara ba, zai yanzu ya shi mai gida ya san ina zai kai vote nashi yayi, ko ba gaskiya ma? Saboda maganar masara da abinci na yau da kullum da makarantu, an ce in dai har me zai sa abin da zai sa makarantun Najeriya ta kulle kullu na kwana 10, wannan gwamnati ta resign. An shekara, an wata kusan 9, duk university na Najeriya suna kulle. Wani koma baya kenan, koma baya na shekara 10 kenan fa. In dai yan ka shiga da shi cikin lissafi.
Kana magana Harkan ilimi kenan.
Harkan ilimi mana.
To.
So in ba ilimi shi ne ke kawo koma baya ai, kuma ba damu da ita ba ai. Ina ne kuɗaɗen suke tafiya? Kuma kullum ana budgeting kudade a cikin ministry na education. Wani gefe ne ba yi budget wanda ba abin da za a yi nuna wa mutane? Shi hanya da ake cewa ke yi shekara 7 kenan bana hanya daga nan zuwa Kaduna fa an gama. Dual carriageway daga nan zuwa Kaduna ana iya bi.
Ai watakila saboda ingancin aikin ne yasa.
Inganci aiki kuma a shekara 8 ba gama express road. Gyara ne fa, Gyaran daga nan Abuja zuwa Kaduna ba gama fa, ballantana irin na Kano wanda yake magana, ko yana magana wani kasa ne daban.
Na'am.
So saboda haka irin wannan abu ba mu ne muke cin gashin kanmu.
Na'am.
Abin da ake so, kowane mutum da yake da haki na ya riga ya mallaka kanshi, abin da ba daidai ba a tashi a yi shi don a yi gyara, ba saboda zakin bakin cewa na iya packaging kai nan zo a bani mulki in ci gaba da irin abin da ake ciki ba. Mutum bai daidai ba, ya san ce ba zai iya ba, ya janye. Yau ɗin nan irin zama da ake a Najeriya, wani mutum ne zai maka campaign akan cewa menene za a kawo maka sabo a cikin gwamnati na APC wanda zai zama na cin gaba? Kuma a kikirowa na program nasu, in ka duba program nasu.
Amma sun kawo tsare-tsare da yawa wanda talakawa suka amfana.
Kamar wane ne?
An babba da Eh,
5,000? 5,000, 9,000, saboda Allah fa, a Najeriya fa. 5,000, kai ko kaftan da jikinka ai yadi wanda 5,000 ne.
Na'am.
So me zaka yi da 5,000? Kuma yin an ba da 5,000 din yanzu haka report ya fito, Report ya fito cewa wannan 774 local government program da an design an ba mutane 9,000 ne, ba report da an ba mutum ko ɗaya a National Assembly.
raɗaɗi ne ai.
Bai kai sati 2 an fito da wannan. So irin wannan abubuwa in ga fito da su, ba mu mutanen PDP ba mu da damuwa. Damuwa su a yau shine kawai Atiku, wanda ke da tarihi, wanda ke da abokantaka da iyawa na maganan duk duniya sun san Atiku ai yana business, yana yanzu ya employ mutane 200, over 265 Nigerians suna aiki a ƙarƙashin duk kamfanoni irin nasa. Wani kamfani ne Tinubu ke yi yana ke da irin arzikin da yake da shi? Wani harka yake yi na neman bukasa na duniya? Wani private investment? A yanzu ana maganan yanzu cewa ya yi kaza, ya yi kaza ne. To Atiku a rayuwarsa gaba ɗayansa yana da kamfani ne wanda an bincika yanzu kusan 20 years ana bin shi, ina ne an nema cewa bai yi shi kan dokokin Najeriya ba?
Kuma ya yi shi
a kan ka'ida. Ko ba ga sai magana kuma maganan hanyar daga Gombe ko zuwa Adamawa, ai ba hakkin vice president ba ne. In kowa ya san aikin vice president, office na vice president, ko ba ga sai magana ba. Wannan aikin ne.
Ina ganin honorable da kuma da bari mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda kuka ji ta ɗau zafi a muhawaran wanda ake tattaunawa a bangarori da wato guda biyu, a dan ɓangaren ɗagin APC da kuma babban jam'iyyar hamayya ta PDP, wanda shirin yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A gefe guda ina tare da Honorable Jibril wato Sabo wato Kiyana, wanda kuma shine mai magana da yawun ƙungiyar wanda suka taɓa neman wato takarar majalisar tarayya ba su samu ƙarƙashin jam'iyyar ta wato PDP. Sai kuma wato abokin muhawarar wato wanda ke Comrade Tajuddin wato kuma Ahmad Tijani, wanda yake shine wato mai taimakawa mashawarci ne kan yada labarai da kuma rubuce-rubuce na ƙungiyar nan ta wato HUM wato for Asiwaju da kuma shi Tinubu. A haka za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo hutun sai mu daura daga inda muka tsaya, kana kuma mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin. A duka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan.
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau, kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitan ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar waya na akwatin talabijin ɗinku, kafin nan ma wato kiraye kiran suna ta shigowa. Ko bane na san maganan ka ne a yanzu, amma kafin mu baka dama bari mu fara ɗaukan kiraye kiraye zuwa biyu zuwa uku, kafin nan sai mu karkare shirin kuma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam da fata, barka da ƙoƙari.
To, Sunusi Lalon daga Zamfara, barka da shigowa.
Na'am, ina yi ma dattijo sauran mazan jiya barka da zuwa wannan teburi mai albarka da kuma ƙara jinjina mishi. Ya nuna halin cewa dattijo ne shi a wannan lokaci, kuma ya tabbatar da cewa duniya na kallon shi domin yakan faɗi abubuwan da suka kamata domin a san cewa gogagge ne kuma dattijo ne.
Na'am.
Na farko ina yi ma shi ma babban bako na wannan jam'iyya ta APC barka da zuwa.
To, suna amsawa.
Amma abin da nake tsokaci akan shi, ya kamata a zanka sanin comrade da kuma kwamaro, domin ba zai taɓa yiwa a kira comrade. Idan aka ce mutum comrade, comrade fa mutum wanda ya san abin da yake kuma ɗan fafutuka, ɗan gwagwarmaya. Amma ni na farko da Allah ina son yi ma babban bako tambaya kuma ya yi haƙuri da Allah, shin wani karatu ne yake da shi, wani irin karatu ne ya yi? Domin abun bakin ciki ne a ce matashi irin shi yakan shirya ƙarya, wannan ƙarya ce tsagaran ta, bai ma san abin da yake yi ba.
Saboda
Dan a matsayin shi na matashi ya zunzura ƙarya da son zuciya, to ya tuna cewa wannan masifa da talaka suke ciki zai iya faɗa mata, domin ga baki ɗaya abin da ya faɗi babu Allah a zuciyar shi ko babu gaskiya a cikin zukatan shi.
A Sunusi.
Magana da yake sani ya tabbatar da cewa zai maimaita ta gaban Allah. Tsaron da yake faɗi in akwai shi, Allah ya tabbatar da tsaro ya hannun shi, kuma in babu tsaro Allah ya sani. Dan wannan maganganun da wannan yake yi hassada ce, bai ma san abin da yake yi ba kwata kwata. Ko muna Ku kira mutum, duniya ke kallon ku, ku tabbatar da cewa za ku gaya mutum ya san abin da yake faɗa, domin za mu yi Allah wadai da wannan kalamai da wannan matashi yake faɗi.
Sunusi Lalon.
Abin kunya ne gare mu a ce matashi irin shi ya zo yana wannan kalamai na ƙarya, na rashin sanin abin da ma yake yi.
Sunusi Lalon, muna godiya. Ina ganin kusan ya ɗauki zafi dangane da abin da muke tattaunawa, tare da fatan za a mai da wato magana ɗin. Wa alaikum salam, mutanen Bauchi, barka da shigowa.
Barka da zuwa, kuma da Tajuddin abokina.
To, yana amsawa.
Kuma kafin babanmu kusan in ce a siyasa, muna muku barka da zuwa.
Na'am.
To, gaskiya abin da na ce a nan, gaskiya Tajuddin, ka yi ƙoƙari a matsayinka na matashi. Ko ba gaskiya ba? Amma kuma akwai ɗan kurakurai da kake yi, Tajuddin, kai ɗan Katagun ne. Hanyar nan da kake magana na Maiduguri, ya tashi daga Maiduguri zuwa Kano, an gama shi. Kana tashi kuma daga Katagun ka je Kano, a ina aka gama hanya?
To, wace hanya ne ba a gama ba?
Hanyar Maiduguri da ta taso daga Maiduguri zuwa Kano. Ai wannan hanyar, in bai manta ba, tun lokacin Obasanjo aka ba da ita, ake ta yin wannan hanyar. In dai muna nan dai na sani tun lokacin Obasanjo aka bayar da ita ake ta wannan hanyar. Kuma zuwan gwamnatin Buhari a lokacin ne ma ayyukan suka bi suka tsaya na wannan hanyar Maiduguri zuwa Kano din. Mu mun sani ba a gama ta ba, kuma har yanzu ana aiki a hanya, sun daga motocinsu, ba aikin ma da suke yi. Kuma na biyu, ina son in tabbatar masa da cewa duk abin da za mu yi a matsayinmu na matasa, mu rinka sanin abin da za mu faɗa mai kyau wanda duk kariyarmu ne, in mun faɗi gaskiya za ta bi mu. Shi mai tasowa ne a yanzu, na san cewa zai iya cewa yana neman dan majalisa a Katagun, zai iya neman reps a Katagun, zai iya
A gaba kenan ko?
A gaba mana, tunda yanzu kan muna yi ai, kuma mu dan yana da hakkin kuri'a na ma, dan Bauchi ne shi, ni dan Bauchi ne.
Na to muna godiya.
Gyara masa ne ya riƙa sanin duk abin da zai faɗa, ya faɗi gaskiya a kai. Kuma maganar gaskiya, a yanzu Najeriya ba ci gaba muka samu ba, mun samu ci baya ne sabila.
To, muna godiya a gurguje saboda lokaci.
In ka tafi shaguna a cikin kasuwa za ka samu wallahi akwai kayan waje fiye da ba uncountable. Kuma in ka ce za ka tafi duk wannan shinkafa, wallahi da muna sayan abu 500 ne ka bayar a maka cefane har da canji a gida.
To, muna godiya mutanen Bauchi, saboda lokaci wasu suna bisa layi. To, muna godiya.
To.
To muna godiya tare da fatan za a dinga sassauta kalamai dangane da abin da ake tattauna. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam.
To wa ke bisa layi kuma daga ina?
Ni ne mai suna Solomon.
To Solomon.
Nan Abuja.
To Solomon, barka da shigowa. Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Duk Allah duk annabi za ku rinka kira wanda za ku yi hira da su a Kaftan, ku kira wanda suna iya magana kuma sun wanda sun iya fahimci me muke cin gaba a cikin Najeriya nan. Duk Allah yaron da kun kawo shi na yau na APC nan, shi ina ne ya yi makaranta? Ya yi makaranta kuwa ya san abin da yana fita daga bakin shi yana faɗa.
Solomon, baka ga cewar ya kawo dalilansa da hujjojinsa ba?
Wannan ya sani hakkin jama'a za su iya kama shi akan irin maganar da yake faɗa cikin jama'a ana ji.
To ai ya kawo hujjoji da dalilansa ai.
Duk Allah, duk Allah, baban da yake tare da ku, Allah ya bashi haƙuri. Wallahi da a ce samari ne kamar shi da sun faɗa wajen yau.
To muna godiya, Solomon.
Na rasa abin da ma ya sa yau kun kawo shi a wajen.
To muna godiya.
Ina ne ya ji makaranta ma?
To muna godiya, Solomon.
Ya shiga uku.
To assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, kai ne kake da kai ne kira na kusa da na ƙarshe saboda lokaci.
To alhamdulillah, Abdul Fata tare da manyan-manyan baki. Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na Jafir a Kwantagora.
To barka da shigowa, kana da sakanni.
Allah ya ƙara mashi haƙuri, baba ya yi duk abin da ya kamata ya yi, amma ina so in kira ga ɗan uwana matashi ya sani abin da aka yi mana jiya ba shine za a yi mana ba yau. Sannan wannan ofishin nashi bai yi daidai da arewacin Najeriya ba, ofishin na HAU ya tashi da shi ya koma da shi a Lagos inda Tinubu zai mai da federal su zauna can saboda harka tashi. Ya sani idan kamfe zai to ya koma ya gyara, bai iya kamfe ba don bai karbo gare mu ba. Saboda maganganun da yake yi, ai dan Najeriya ka iya gaya muna yanzu. Abdul Fatah, zan ƙara faɗa maka, na taɓa faɗa maka ba shekarar da ban yin buhu 1000. To yanzu ban da buhu ko guda, har yanzu wani ya iya fitowa wai ya ce mana wai an yi noma an yi ne wani ce ci gaba ce a labari za a faɗa mana shi ko a zahiri. To muna fatan Ubangiji Allah da wani mai kama da shi da APC Allah gada ba su mulki. Fatan da muke kenan. Saboda duk ko
To muna godiya a baka dan Hausa.
Wanda ke son alheri gare ku shi ya kamata a ce ya zo ya shugabance ku, ba wanda bai ƙauna ku da alheri ba. Saboda babu lokaci, akwai maganganun da ya kamata mu yi da shi. Amma wallahi ba lokaci sai sa kawai.
To muna godiya, sai wani lokaci idan Allah ya sa an haɗu. To muna godiya. To a Tajudin Kadeji, kiraye kiraye wanda babu lokaci, bari mu baka minti 1 domin wato me zaka yi cewa?
To abin da zan ce shine dukkan maganganu da na yi akan cewa abubuwan da wannan gwamnati ta yi, na tabbatar a kayan gaskiya nake faɗa. Kuma ni na kan tashi daga Azare zuwa Kano, kuma na san irin aikin da aka yi. Kuma na tabbatar, kuma mun san halin da muka samu kanmu a North East a lokacin da kafin zuwan wannan gwamnati. Mun san kuma irin ci gaban da aka samu. Kuma na faɗa na ce muna kira ga ɓangaren North West da ya zamanto abubuwa sun rikice na tsaro, muna kiran ga gwamnati da ta tashi ta haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ta yi magance abubuwan. Na yi rubututtuka da dama a fannin jaridu daga kan Daily Trust, The Nation, akan cewa gwamnati ya kamata ta canza tsari wanda za ta yi ba don komai ba saboda ta kawo hanyar magance wannan al'amura na tsaro.
Na'am, to muna godiya. A saboda lokaci bari mu bawa ranka daɗe, bari mu baka minti 1 saboda lokaci ya riga ya tafi.
To assalamu alaikum.
To alaikum salam.
Number one dai kun ji Hausa daga harshen Alago kenan na Nasarawa State. So sai ku yi haƙuri da irin Hausan namu. Ko kuwa kila ma ku koya.
Lallai fa.
Na biyu kuma dai maganan kenan muke kai. Allah ya nuna mana mafi alheri. Kuma irin yadda koke-koke da muke da su, Allah ya kawo mana shugaba wanda zai dan kawo mana hanyoyi wanda ko ba tare da ganin za mu kawo sauƙi wa kanmu. Kuma wannan abubuwa da muke ganin shi ya zama haƙƙi ne ga kowa a cikinmu. Kuma irin haƙuri da muke nema yanzu gare mu duka shine ya kawo dalilin mun kafa wannan ƙungiyar namu na wanda an kare su a zabukan primary. Amma mun hada hankulan mu kuma cewa abin da kana inda kana neman zaɓe saboda kanka ne, to sai ka kawo rikici iri wanda muke gani yanzu da su mutane APC suna propagating da ku yan jaridu kuna propagating. Amma dai kana neman shugabanci saboda a cin gaban jama'a ne, ko an kada kai haki na kanka saboda jama'a da suke bayan ka, ka hada hankalin hankulan mu hada hankulan kwa da kwa a ci zaɓe. Shine ya kawo ga dalilin muka kafa wannan ƙungiyar House of Rep aspirant nationwide. Kowanne constituency a Nigeria yau Muna da wanda muke tallafa, mun tattaro hankulan mu domin tattaro PDP ta kafa gwamnati ta kawo Najeriya
So, muna
Allah da PDP ba za ta kafa gwamnati ba, insha Allah.
To, masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, shirin siyasar mu a yau kenan, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma da haka shirin zai daɗe wato taburmansa sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Sai kuma a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakin nawa, akwai shi Honorable Jibril Sabo, wanda yake wato Sabo Kiyana, wanda yake kuma shine mai magana da yawun wata ƙungiyar wato waɗannan 'yan majalisun tarayya da ba samu daman zuwa suka samu tikiti ba a jam'iyyar ta PDP. Sai kuma Comrade Tajuddin wato a Tijjani Ahmad, wanda yake mai magana da wato ƙungiyar nan, wato mai rubuce-rubuce na wannan ƙungiya da kuma tallafa mata kan kafofin watsa labarai, wato na HUM for Tinubu and wato Shettima Support Group. To da haka nake mana fatan mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa.